Kaga guda shida. To da annabi ya ce inna abi, mu koma alkur'ani inda Allah yake cewa tsakanin ƙadiyar annabi Yaqub alaihi salam, mu ɗauko ma tun daga Annabi Ibrahim alaihi salam, inda Qur'ani yake cewa wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allah astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ko sai ce to wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Sai ce wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sai ce am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Barkaji sai ce na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba. Sai ce ilahan wahida. Sai ce wa nahnu lahu muslimun. To ka ɗauko da ya ce na abudu ilahaka wa ilaha abaika, annabi Yaqub ne ya tara ƴaƴansa ya ce konsam ɗina yanzu shine idan na rasu wa za ku bauta, wani addini za ku yi? Suka ce baba ka kwantar da hankalinka, na abudu ilahaka, Allahn da kake bauta wannan wanda guda ɗaya ne shi yayi halitta, mu ma shi za mu bautawa. Wa ilaha aba'ika, kuma shi ne ma iyayenka suka bautawa. Iyayen ga su Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba. To shi annabi Yaqub fa, kaga an ce Ibrahim baban annabi Yaqub, amma kakansa ne, amma gashi an kira shi da baban annabi Yaqub. Wa ilaha aba'ika, babanninka Ibrahim da Isma'il da Ishaq da Yaqub. To kuma baban annabi Yaqub shine Annabi Ishaq, Annabi Ibrahim kaka ne, annabi Isma'il wato dan uwan baban annabi Yaqub ne, shine Annabi Ishaq, ma'ana yayan Annabi Ishaq ne shi annabi Isma'il. Domin annabi Isma'il shine dan farko a wajen Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq kuma shine ɗa na biyu, ma'ana shine kanin annabi Isma'il. To shi Annabi Ishaq kuma shine baban annabi Yaqub. Shi kuma annabi Yaqub shine ke tambayan ƴaƴansa wa za ku bautawa, suka ce za mu bautawa Allahn babanninka. Annabi Ibrahim kuma kaka ne, amma an kira kaka da baba, an kira yayan baba da baba. Haka ne? Mu koma suratu Yusuf. Nan ma abin da ya faru ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi, ko ya ce wa bil yawmil akhir, ya ce wahum bil akhirati hum kafirun. Sai ce wattaba'tu millata aba'i. Shi wa yake wannan magana ne? Annabi Yusuf ne fa. Sai ce Ibrahim. Kaga ya kira Annabi Ibrahim fa babansa, kuma Annabi Ibrahim kaka ne wajen Annabi Yusuf, domin shi Annabi Yusuf dan annabi Yaqub ne, dan annabi Yaqub ne. Abin da yasa na kawo wannan takaddamin mai sauƙi ce, a fahimta ne ake cin karo, a fahimta ne ake face to face a express, kuma kowanne ya ɗebo ta a dubu. To a fahimta ne, amma dai maganan wancan hadisi inna abi wa abaka finnari, to abi ɗin da ake nufi shine tabbat da abi lahabin. Tabbat da abi lahabin shine inna abi, saboda a cikin babannin annabi Abu Lahabin ɗaya ne daga cikinsu, domin shi yayan baban annabi ne shi Abu Lahabin, saboda haka suna da ƙaraba. Saboda haka tabbat da abi lahabin, to inna abi, tabbat da abi, ka gane abin zai fito ƙararraga shi. Saboda haka a cikin babannin annabi ba Abdullahi ba ne, ba Abdullahi ba ne. Saboda haka ayoyi da suka kuɓutar da Abdullahi da Nana Amina sun kai 100 da wani abu ne dai da na yi bahasin su. Akwai irin su kaman wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yaba asafi ummiha rasulan, ko da inda yake cewa wa ma kunna muhlikal qura bi zulmin illa wa ahluha ghafilun. Irin su kaman man hitada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Da kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha Alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min shay in antum illa fi dalalin kabir fa atarafu bi dhanbihim fasuhuqan li ashabi sa'ir. Ko haka Alqur'ani ya ce. Har suke cewa law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. To ka sake koma cikin Suratul Ma'ida, sai ka ji Allah ya ce ya ahlal kitabi ko qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin minar rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. To akwai irin wayannan ayoyin 140 da wani abu wanda na yi bahasin su, wanda su wayannan ayoyin kai tsaye sun kubatar da iyayen manzon Allah ne. To yanzu ayoyi 140 da wani abu, hadisi ɗaya sai cakume su ya kada su a ƙasa? To a nemo ma'anan hadisin, a fahimta ce, hadisin gaskiya ne, ayoyin gaskiya ne. Hadisi gaskiya ne, ayoyin gaskiya ne, amma a fahimtar mu ne muke badan-badan. Yawwa, fahimtar kuma na yi misali gashi inna abi tabbat ya da abi, wanda ƙarara cikin babannin ga wanda aka ce yana wuta, nassin Qur'ani, nassi sarihi, Suratul Masad ko tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran. To inna abi wa abaka fin nari sayasla naran din can ne ai. Shikenan ka takaddama ta kare. Amma Abdullahi a wajen wasu sahabbai ma a kashi 192 sun ce annabi ne. A wajen wasu sahabbai a kashi 100 kashi 8 kuma sun ce waliyi ne. Haka mai Kitabu Shifa ya kawo, shine wato Alqadi Iyad rahmatullahi ta'ala alai yake cewa annabi ya ce, hadisin da ya kawo din kenan, ba wani annabi da Allah zai aiko face sai baban wannan annabin a cikin biyu ɗaya, imma annabi imma wali. Allah bai taɓa aiko annabi wato a tsatsan wani wanda babansa ba annabi ba.